Thabit ya ce Anas ya ce la'alu, ma'anar la'alu bi ma'ana la uqassir, zan tsaya in dage kenan, zan yi iya ƙoƙari na in yi muku sallah kamar yadda na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi. Wanda ya nuna yadda sahabbai komai suke jingina shi ga Annabi. Duk darajar mutum bai kai haka kawai ya ce shi yayi kaza sai a ce ana koyi da shi ba, sai dai mutum abun koyi guda ɗaya ne kawai, wa ati'ullaha wa ati'ur rasula, abi Allah abi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man yuti'ir rasula faqad ata Allah, in ka bi shi ka bi Allah. Ba wani mutum a duniya wai in ka bi shi ka bi Allah. Kuna fahimta? Ba wani mutum a duniya in ka bi shi ka bi Allah sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ko sahabbai ba sa zuwa kawai su ce ga yadda ake yi sai kowa ya bi su. A'a, shi yasa ya ce ba zan yi ƙasa a gwiwa ba in muku sallah irin yadda na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana. Inda bai jingina ga Annabi ba da bai zama authority ba. Authority kadai shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk wanda ya koyar da wata sallah in dai ba wai ta tabbata haka Annabi yake yi ba, to wannan ba sallah bace irin wadda Allah ya yarda da ita. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni, sallarsa kadai ce ya yarda ya ba da approval a kanta. Duk wani dan wannan al'umma da zai wata sallah in dai ba irin haka aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi ba, to wannan sallah ba irin sallar da ta dace da yadda Allah ya yarda da ita ba ne. Ina fata an fahimci wannan latifa. A kula da cewa duk abin da kake yi a sallah ka riƙa tuna cewa shin ka ji an ce haka Annabi yake yi? Ba ruwanka da kowaye yake yi ko suwaye suke yi ko a wani littafi aka gani, in dai har Annabi haka yake yi to yi kayanka ko kowa zai tsargume ka. In kuma ba a ce Annabi yana yi ba to ko duk duniya haka suke, ka rabu da su ka yi irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka sahabbai suka koya mana. To shine yake cewa sai na ga Anas yana wata irin sallar da ku fa yanzu ba haka kuke ba, kun canza. Yana gaya wa almajiransa da mutane a zamanin tabi'ai sahabbai sun gushe, al'amura sun fara canzawa. To ina yanzu kuma da mutum zai tashi zai ga yadda ake ɗibga sallah yanzu, ana ɗirkaniya a masallatai da yawa, a gidaje da yawa, a wurare da yawa. Ballantana ka ga mutane suna sallah a kasuwa, musamman kasuwannin ƙauye, an ɗan tsaya bari yi sallah, ina zuwa ina zuwa a riƙa mun jan dawo. Za ka ga sallah kala kala. To shine yake cewa daga cikin sallar da ya koya mana irin yadda ya ce haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, idan ya tashi daga ruku'u fa har sai mutum yana iya cewa ko ya manta tashi daga ruku'u ya ɗauka karatun Fatiha ake yi ne. To kaga yanzu kuma mutane galibi idan suka yi ruku'u haka suna tashi daga suna motsa kafarsu saboda zai koma, dama ya zo ne, sami Allahu liman hamida, sai ga kafin ma ya abu nan ya sake aukawa. Haka idan mutum ya tashi daga sujada, idan ya zauna kafin ya koma ɗin nan, kankace ka nutsu ya sake komawa ya auka. To wai tsakanin sujada da sujada wannan zaman, da tsakanin ruku'u da a tafi sujada wannan tsayuwar, amma ka dubi yadda suke yin su, to yaya ita sujadar kuma ya ruku'un kuma? Ina fata ana fahimta. Shi yasa wani idan yayi sujada kar ma ka kalle shi, saboda zaka ga abin da zai bata maka rai. Na sha idan ana sallah a masallaci, musamman idan liman yayi sallama ana cika sallah, saboda in ka ce nasiha za ka yi, kai ka ce kullum baka da wani aiki sai duk wanda ya sallah a dama da hauni sai ka tsare shi ka ce da shi baka iya sallah ba, ka je ka koyi sallah. Wallahi na kai saboda yadda nake kyamar abun wani lokaci sai in yi haka in rufe ido na, saboda na ga kwabar da mutum yake yi kafin ni in gama tawa ya gama ya fita. Ta ya za ka yi maka gaya masa cewa ba daidai yayi ba? Sai zama yana ɗauke maka hankali saboda yadda yake yi. Idan liman ya tashi sami Allahu liman hamida, to kafin ka je meye ne fa wani yana ta haka, yana ta liman din me yake jira ne har yanzu, har ya fara tafiya yana jira liman din ya zo. Kafin liman din ya fara suna tafiya tare, in ya ga liman din zai masa yanga sai ya je ya danna goshinsa a ƙasa yana jiran liman din ya iso. Ba haka mutane suke yi ba. Sahabbai fa saboda ladabi wa liman yadda suke a bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Shine idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo dukawa zai je sujada, kowa zai ci gaba da zama da tsayawa a tsaye ne har sai goshinsa ya taba ƙasa kafin su fara tafiya. Yadda ake yi kenan a sunna. Idan aka ce sami Allahu liman hamida, saurin me kake yi? Duk da yadda kake nan dai ba za ka riga liman sallama ba. Duk saurin ka dai ina ce dole dai sai ya riga ka gamawa. To na meye a nan sai ka riga shi? Abin da yake jawo mutane galibi irin wannan shine mutane suna sallah ne unconsciously. Baya ma tuna wai sallah, kawai shi yana ta tunanin wani duk hankalinsa yana wani wuri, don haka bai ma san ina liman yake ba, kawai yana ta so a yi ta tafiya ne. Shi yasa inda zai zo zai tafiya zaka tsare shi, da zai iya ce ai shi ya ma manta. Mutum baya cikin hayyacinsa, haka suke sallah. Jama'a, mu mai da hankali akan sallah. Abubuwa na fitintunun zamani da laifuffuka da ake aikatawa cikin kowane sakan da kowane minti da kowace awa da kowane wuni ya kai yadda yanzu ba abin da ya rage mana da za mu iya zuwa gaban Allah mu nuna na gaskiya da kake tsammani zai iya cika kamar sallah nan, babu ita. Duk wani abu ya kowane harka na ibada za ka samu wani abu na zamani ya shiga ciki da zai iya ɓata maka shi. Ba abin da ya rage maka sai sallan nan. To yanzu don Allah idan ka je sallah ma babu ita, ya za ka yi? Abubuwa na sabo dai sai dai in ba za ka buɗe idonka ba, sai dai idan ba za ka buɗe kunnenka ba, sai dai idan ba za ka fita ba, sai dai idan ba za ka motsa ba. Abubuwa na ibada kuma duk abubuwa na distractions da za su iya hana ka kai ta ko ta wani ɓangare sun zo. To me zai sa ba za ka tsaya wannan sallar da da ita za a fara, ita ce babba, ita tafi komi, ita ka mai da hankali da ita ba? Ka ji fa yadda fa tabi'i ne fa yake faɗa wa almajiransa, yana ce ba kwa yin sallah irin yadda na ga malami na sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi, ya ce haka suka ga manzan Allah yana yi. Tun lokacin ake faɗa wa mutane. To yanzu kuma mutane a ce da su me kenan? Kuma inda za ka ga sallar irin waɗancan mutanen a wancan lokacin, mu kuma yanzu a irin sallar mu kana iya ce halama kawai ba sallah muke yi ba. Allah ya kyauta. To su kuma fa idan mutum ya ce sami Allahu liman hamida ya tsaya haka, sai wani ya tsaya yana ce kai, ta yiwu fa ya manta ne, ya ɗauka ya fara fatiha da sura ne. Ina so ku auna tsayin daɗewar da mutum zai yi har ka yi tunanin cewa ya manta ruku'u ya yi zai je sujada. Ina so ku kwatanta daɗewar da mutum yake yi idan ya tashi daga sujada kafin ya koma wata sujadar, ta yadda har mutum yana iya cewa ya manta ne, ya ɗauka tahiya zai yi, ko ya manta ma sallah yake. Idan ka ce za ka yi irin wannan sallah, to ba mamaki da 'yan kwamiti da 'yan unguwanku sai sun cire ka. Wallahi an dinga rigima a kanka kenan. In ma ba a cire ka ba, to za ka rasa fasinjoji. Sallah kawai ka yi a nitse a ce za ka yi irin wannan sallar, to an dinga magana kenan. Na wanda in ya fara sallah kawai kawai in ya so ka je harkokinka, in ka gama ka dawo za ka zo ka samu.